طيب، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin wannan littafi na sifatu salatin nabi min at-takbir ila at-taslim ka annaka taraha. Muna cikin wannan littafi wanda yake koya mana sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun tsaya inda malam yake cewa wa kana yanha anil ikhtisari fi sala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana kama kugu a cikin sallah. Mutum yana sallah ya kama kugunsa haka misali. Yace wa huwa sulbu alladhi kana yanha an. Shine kama kugu, shi ake kira al-ikhtisar. Manzo Allah ya hana mutum yana sallah ya kama kugunsa. Yace an-nazaru ila mawdi'is sujudi wal khushu'. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya kabbara sallah ina yake kallo? Ina idanunsa suke kallo? Zai kalli gabansa ne haka? Domin an ce fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, zai kalli Ka'aba ne haka? Ko kuma idanunsa za su kalli inda yake sa goshinsa ya sujjada? To maganganu ne guda biyu, amma mafi rinjaye shine wanda yake kusa da ɗakin Allah ga shiga Ka'aba, shi wannan ba sunkuyawa zai ya kalli inda zai sa goshinsa ya sujjada ba. Fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram, haka zai ya kalli Ka'aba ya sallasa haka. Amma wanda yake nesa da Ka'aba shi kuma ya kalli mawdi'i sujudihi, inda yake sa goshinsa ya sujjada nan zai dinga kallo. Wa kana sallallahu alaihi wa sallama idza salla ta'a ra'sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance idan yana sallah yana sunkuyar da kansa, warama bi basrihi nahwal ardi, yana kallon inda yake sa goshinsa ya sujjada nan yake sa idanunsa suke kallo. Walamma dakhala al-ka'ba ma khalafa basaruhu mawdi'a sujudihi hatta kharaja minha. Kuma a haka manzon Allah ya shiga Ka'aba sallallahu alaihi wasallam, ya shiga Ka'aba a sunkuye har ya fito bai daga kansa ba. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yanbaghi an yakuna fil baiti shay'un yashghalu al musalli. Bai kamata ba ya zama kana sallah kuma a kewaye da kai akwai wani abu da yake iya shagaltar da kai. Kaga mutum yana sallah kuma akwai rediyo a kunne a kusa da shi, ko yana sallah akwai wani abu da zai iya ɗaukan hankalinsa. Duk ana buƙatar idan mai sallah yana sallah ya kau da duk wani abu da zai iya jan hankalinsa ga barin sallar. Wa kana yanha an raf'il basari ila sama. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mai sallah ya ɗaga kansa ya kalli sama, ya ɗaga kai ya kalli sama. Wa yu'akkidu fi nahi hatta qala, manzo Allah yana hanawa sosai har yana cewa la yantahiyanna aqwamun yarfa'una absarahum ila as-sama'i fi as-sala aw la tarji'u ilaihim, wa fi riwayatin aw la tukhtafanna absaruhum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa masu ɗaga kai su kalli sama kuma suna cikin sallah, waɗannan mutane su daina ko kuma Allah ya tafiyar da ganinsu. Wato yana hana kallon sama har yana tsanantawa ma wajen hanawa. Mai sallah ba a so ya kalli sama, wanda yake sallah ba a so ya kalli sama. Wa fi hadisin akhar, a wani hadisin manzo Allah yake cewa fa idza sallaitum fala taltafitu. Sannan dan waiwaye ɗin nan, dan waiwaye, mutum yana sallah ya dan waiga, ya dan saci kallo haka ta gefe. Ina fata muna fahimta. Wani ne ya shigo sallah kusa da shi, to yana so sai ya san wane ne fa. Ana cikin sallah sai ya san wane ne ya zo ya kabbara kusa da shi, sai ya dan waigo ya kalla.
Sai ya ga waye sannan sai kuma ya mai da kansa gaba ya ci gaba da sallah. To wannan shine al-iltifat, shi ma manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam. Yace fa idza sallaitum fala taltafitu, manzon Allah ya ce idan kuna sallah banda waiwaye, fa inna Allaha yansibu wajhahu liwajhi abdihi fi salatihi ma lam yaltafit. Allah subhanahu wata'ala yana fuskantar da fuskarsa zuwa ga bawansa mai sallah matuƙar bawan bai yi waiwaye ba. In yayi waiwaye to Allah ma yana kawar da fuskarsa daga wannan bawan. Wa qala aidan anil iltifat, a wani wajen kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana game da waiwaye, yake cewa ikhtilasun yakhtalisuhu ash-shaytanu min salatil abd. Manzo Allah ya ce wayo ne shedan yake yi wa bawa ya gutsiri wani abu a cikin sallarsa. Wato shi waiwaye da mai sallah zai dan waiwaya kaɗan, ya dan ya harara gefe, ya dan kalli na gefensa na hagu da dama, wannan wani wayo ne shedan yake masa ya gutsiri wani abu na sallarsa. Ikhtilasun yakhtalisuhu shaytan min salatil abd. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yazalu Allahu muqbilan ala al-abd fi salatihi ma lam yaltafit. Allah baya gushewa yana fuskantar bawansa mai sallah ma lam yaltafit, matuƙar wannan bawan bai yi waiwaye ba. Fa idza sarafa wajhahu sarafa anhu, ko in sarafa anhu, idan bawan yayi waiwaye to sai Allah ya kauda fuskarsa daga wannan bawa. Wa naha an salasin, manzala sallallahu alaihi wasallama ya hana wasu ayyuka guda uku a cikin sallah. Naha an nuqratin ka nuqratid diki, manzala sallallahu alaihi wasallama ya hana nuqratud diki. Menene nuqratud diki? Me ake cewa? Tsatsagen zakara ko kotan kurciya? Yawwa, ko kotan kurciya. Kaga mutum yana sallah yana yin ta kotan kurciya, yana yin ta kwap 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 kwap. Sai ka zo kana kallon mutane suna nafila, sannan za ka yi mamaki yadda za ka ga salloli daban-daban. Aka shigo mutum ya raka'a biyu ɗin nan, to a nan za ka ga salloli daban-daban. Wani kankace kwabo kwap kwap kwap, shine nuqratud diki. Manzon Allah ya hana irin wannan sallar, ya hana. Wa iqa'in ka iqa'il kalbi, manzon Allah ya hana zama gicciye irin na kare. Yaya iqa'ul kalbi yake yi? Dole sai an misalta mana. Wanne? Da ta daman da ta hagun? Ito shi ma wannan babu shi a cikin sufofin, amma wanne ne iqa'ul kalbin? A wannan ba shine iqa'ul kalbi, shi ma wannan iqa'i ne, amma ba shine na kalbi din ba. Wanne ne iqa'ul kalbi? Yawwa, to juya juyo su gan shi. Jama'a ku duba ku gani. Malam ka dan kare ka. Wannan shine iqa'ul kalbi. Za ga mutane da dama suna sallah haka suke yi. Wato za ga tafukan haka sun shimfiɗa su haka, yatsun sun kalli baya maimakon su kalli gaba. Wannan shine iqa'ul kalbi. Iqa'ul kalbi, naha an iqa'il kalbi, shine yatsun a shimfiɗa su haka. Wani lokacin zaka kalli sahun gabanka duk zaka ga haka suka yi, musamman a kasuwa ko a kasuwanni za ga duk haka suke tahiyarsu. Iqa'ul kalbi suke gaba ɗaya haka suke zama. Yace waltifatin kaltifati sa'lab, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana satar waiwaye irin na sa'lab, dila.
Satar waiwaye, irin waiwayen dila a cikin sallah. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa salli salata muwaddi'in ka annaka tarahu. In za ka yi sallah ka halatto da kushu'i, ka dinga tuna cewa kamar ga ka kana ganin Allah abun bautar ka yana gabanka. Fa in kunta la tarahu fa innahu yaraka. Ka tuna cewa idan kai baka ganin Allah da kake bauta, shi Allah yana ganin ka. Wa yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min imri'in tahduruhu salatun maktuba, babu wani mutum da lokacin sallah ta farilla zai yi, fa yuhsinu wudu'aha, ya tashi yayi cikakkiyar alwala, wa khushu'aha, ya zo kuma ya nutsu a cikin sallah, wa ruku'aha, yayi ruku'un ta mai kyau, illa kanat kaffaratan lima qablaha min adh-dhunubi. To wallahi wannan sallah ta farilla sai ta kankare masa duk zunubansa da suka gabata, malam ya'ti kabiratan, matuƙar babu babban laifi a cikin zunuban nasa. Ita kabira ba a kankare ta sai da tuba. Ita kabira, babban laifi, cin riba, sata, zina, shan giya, zalunci, caca, na'am, duk wani abu da ka sani wanda ake lasafta shi a matsayin riba, shi wannan ba a yafe shi sai ran da ka tuba. Sai ka tuba. Me tuba? Sai ka daina, sai ka yi nadama, sai ka ƙudirta cewa ba za ka kuma ba. Sai ka yi nadama, dole sai ka yi nadama, ka yi nadamar abin da ka yi. Sannan kuma sai ya zama na ka daina, ba kana cikin yi ba ka ce to Allah ya shirye mu dai, Allah ya shirye mu, irin ta abin nan ko matasan nan yan shaye-shaye, wani zaka ce masa yana riƙe da abin shaye-shayen nasa, ya ce to Allah ya shirye mu dai, ya ce maka ya gode, kuma ya gode da nasihar da kai masa. To da haka duk wanda ya kyakkyawar alwala, yayi kyakkyawar sallah, yayi cika ruku'u, ya cika sujjada, to wallahi tana kankare zunubansa baki ɗaya. Ma lam ya'ti kabiratan, matuƙar ba akwai wani babban laifi ba ne cikin manya-manyan laifuka waɗanda su suna buƙatar tuba mai zaman kansa. Wa zalika dahru kulluhu. Manzo Allah ya ce wannan rayuwarsa gaba ɗaya kenan sallah tana kankare zunubansa. Shi yasa wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aytum law kana bi babi ahadikum nahrun yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marrat ayabqa min daranihi shay. Manzo Allah ya ce bari in tambaye ku wata tambaya. Sahabbai suka ce muna ji. Yace da a ce ɗaya daga cikin ku yana da wata ƙorama da take gudana a ƙofar gidansa, kullun sai yayi wanka sau 5 a cikin wannan ƙoramar. Wannan za a gan shi da datti, za a gan shi da ƙura, za a gan shi da dauɗa. Suka ce a'a. Yace to mislu salawatil khams. Yace to wannan shine misalin salloli 5 a rana. Haka suke wanke mutum daga kurakuransa da laifukansa. Haka nan wani mutum ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata mata ce na haɗu da ita a gonarsa ne ko a jeji, ya je yana aikin gona sai haɗu da wata mata. Shikenan sai shaiɗan ya shiga tsakaninsu. Ya ce wa manzon Allah fa'altu biha kulla shay'in illa nikah. Ya ce duk abin da namiji yake yi da mace na yi da ita, kawai jima'i ne ban yi da ita ba. A jeji muka haɗu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kayi sallah, kayi sallar la'asar? Ya ce a'a. Shi to ɗauki buta kayi alwala ka zo kayi sallah. Ya ɗauki buta yayi alwala ya zo yayi sallar la'asar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanto masa aya innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Ce zo wannan sallar da kai ta la'asar ta kankare maka wannan laifin da ka zo kai. Wato sallah tana da muhimmanci sosai.
Shi yasa duk wani laifi da zaka ga mutum yana aikatawa, matuƙar yana kula da sallah, to wallahi a ƙarshe sai kaga Allah ya datar da shi ya tuba. Kowane irin zunubi mutum yake yi, babba ko ƙarami, in dai baya wasa da sallah, in dai baya wasa da sallah, duk lokacin da sallah ta yi, ko a ina yake, a hanya yake, a tafa yake, a tsaye yake, a zaune yake, me yake yi, in dai aka ce lokacin sallah ya shiga, to sai ya tsaya ya yi kyakkyawar alwala, ya yi sallah, ya same ta a jam'i. Irin wannan wanda ya mai da rayuwarsa haka, kula da sallah, to zaka ga Allah baya barinsa a cikin wani saɓan Allah. Ko yana yi, a ƙarshe zaka ga Allah ya datar da shi ya tuba ya bari. Saboda kula da sallah. Kula da sallah yana da mahimmancin gaske. Yace wa qad salla sallallahu alaihi wasallam fi khamisatin laha a'lamun, fa nazara ila a'lamiha nazaratan, falamma sarafa qala idhhabu bi khamisati hadhihi ila Abi Jahm wa'tuni bi ambijaniyati Abi Jahm fa innaha alhatni anifan an salati. A wata rana kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah da wata riga mai zane-zane. Rigar tana da kaloli a jikinta. Manzo Allah yana idar da sallah sai aka ga ya cire rigar, ya ce ku wannan rigar ku kai wa Abu Jaham, ku ce ya bani yadi wanda babu kala a jikinsa. Me ake cewa? Yadi me? Yawa, plain. Yace ku karɓo min yadi plain, ku karɓo min rigar da babu kala a jikinta, babu zane. Wa atuni bi ambijaniyati Abi Jaham, ya ce fa innaha alhatni anifan an salati. Ina cikin sallah wannan kalolin da suke jikin rigar sun ɗan ja hankalina, da haka ba zai sake sallah ma a cikinta ba, sallallahu alaihi wasallam. Yace fa inni nazartu ila alamiha fi salati fakada yaftinuni. Yace wannan kalolin rigar ya ɗan bujiro min a cikin sallah, ya so ya kauda hankalina daga sallata, da haka bai sake sallah a cikinta ba. Wa kana li Aisha thawbun fihi tasawir mamdudatun ila sahwa, fa kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusalli ilayhi fa qala akhriji anni fa innahu la yazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati. Aisha Allah ya kara mata yadda tana da wani labule wanda akwai zane-zane a jikin labulan da hotuna a jikin labulan na zane-zane na bishiyoyi ko na wani abu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cire wannan labulan, idan ina sallah yana ƙoƙarin kauda hankalina daga sallah. Yace ki cire, akhriji anni, ki cire wannan labulan, fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu li fi salati. Hotunan suna bujiro min a cikin sallah. Wa kana yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa la salata bi hadrati ta'amin wala huwa yudafi'uhu al-akhbathan. Ba a sallah idan aka kawo abinci. Duk saboda me? Saboda a samu kushu'i da nutsuwa a cikin sallah. Ba za a zo a kawo farantin abinci a makare mai yiwuwa har da wasali kuma a zo a ce a tada sallah, ko ba haka ba? Malam Siddiq. Kuma a ce wai ajiye girkin a gefe a ce to jama'a mu fara yin sallah dai. A'a, a'a, jama'a fara cin abincin nan. A cin abincin nan a gama tas. Sannan an tabbata an cinye abincin a zo a yi sallah. Amma a zo a tada sallah ga kuma abincin a gefe. Duk ba zai ƙananan surori ba. Babu nutsuwa. Shi yasa ƙa'ida ce la salata. Har Bahaushe ma ya ce ko abinci yana gaba da sallah ko ba. Yace abinci yana gaba da sallah wai. Abinci baya gaba da sallah, amma kusan da me yake nufi shi Bahaushe, sallah tana gaba da komai, amma abinci ake fara ci. Abinci ake fara ci kafin a yi sallah. Yace wala huwa yudafi'u al-akhbasan, ko kuma mutum yayi sallah yana matse, yana matse, yana jin bayan gida ko yana jin fitsari, a matse yake amma wai a haka ya shiga sallah. Yana matse.
To ko irin wannan yanayin na sanyin nan da ake ciki misali, yana ganin in ya je fitsari to dole kuma ya zo ya alwala. To sai ya matse fitsarin a haka ya shiga sallar. Shi kaɗai a sallar kaga yana motsawa. To irin wannan shi ma bai da sallah. La salata, to saboda ba nutsuwa. Sallah da ake buƙatar mutum ya nutsu, ya dinga ƙaddara cewa yana gaban Allah, yana sallah, yana gaban ubangijinsa abin bautarsa. To da haka wala huwa yudafi'uhu al-akhbasa, shi ma wannan la salata. Sai dai misali kai kadai ne, kai kadai ne, shi yasa malaman fiqh suka ce wala bi hadarati ta'amin yahtaju. Ka duba malaman fiqh sun dan ƙara wannan kalmar. Yanzu misali kai kadai ne ka dawo gida, ka san cewa a ƙoshe kake kuma an kawo abinci an ajiye, ka san baka da buƙatar abinci, zaka iya tashi kai sallar ka. Misali kai kadai ne, ka san kanka cewa baka buƙatar abincin, ka san kanka cewa baka da buƙatar abincin, to zaka iya tashi kai sallar ka ko da ku akwai abincin kusa da kai, saboda naka ne kai kadai kuma ka san baka da matsala. Amma a zo an taru za a ci abinci, kawai wani ya bada shawara ya ce a fara yin sallah, kuma ka zo ka ji nauyin ka ce a fara cin abinci, ko ba ka ba? Wani ya riga ya zo ya ce a fara abin nan, a fara yin sallar. Kun wani ya zo ya ce a ci abincin, ko ma a ji nauyin ma faɗa, ko ba haka ba? Sai ka ji nauyi, a ga kai kama zulama ce ta sa ka ce a fara abin nan da a fara cin abincin. To da haka wannan ka'ida ce, ilimi ne, maganar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. To Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yadda ka yi magana wannan ka ce ba ka so mutum in zai su da haka.
Eh, yaya? A ba haka ba. Ai baka ga iqa'in da aka nuna ba ko? Eh? Yau wato wannan ne aka yi magana kansa. Irin wannan zaman.
Misali zai yi haka.
Wannan iqa'i ne wanda ake yin sa bainas sajidataini.